Wadda ka jaraba abubuwa da dama ba kai nasara akan ta ba, ko kuma misali kana da wata buƙata mai tsanani wacce kake so matuƙa ka same ta, ma'ana in abu ya taso na gaugawa. Amma abin da ake so na farko ya kasance a ce a samu misali, a samu kamar irin misali kamar kwana 30 tsawon lokacin, saboda yanayin tsawon lokacin da za ka kammala ayyuka. Wato wannan sirri ne mai girma za mu ba da. Duk mutumin da Allah subhanahu wataala ya ba shi ikon yin wannan abin, da izinin Allah subhanahu wataala duk abin da yake buƙata, neman burinsa, cikar burinsa a gurin Allah subhanahu wataala, da izinin Allah subhanahu wataala sai ya cimma nasara. Na farko shi yanayin da ake wannan sirri mai girma, yanda ake yi, ana sallar nafila raka'a biyu ce. Idan na farko raka'a farko in ka je kai alwala mai kyau, in kai alwala mai kyau sai ka koma kuma sannan ka zo kai bayan ka yi Fatiha ka niyyar nafila, sannan sai ka zo bayan Fatiha sai ka karanta inna anzalnahu har ƙarshen ta, sai kai kafa ɗaya. Idan kai inna anzalnahu har ƙarshen ta kafa ɗaya, shine a raka'a farko kenan, bayan Fatiha nake nufi. Sannan kuma sai ka koma kuma raka'a ta biyu, sai ka karanta Fatiha kafa ɗaya, sai ka koma kuma karanta iza ja'a, ita kuma za ka karanta ita ma kafa ɗaya har ƙarshen ta. To shikenan, idan kai assalamu alaikum, bayan kai assalamu alaikum sai ka koma kuma sai ka karanta, ma'ana sai ka karanta istighfari kafa 11. Sannan za ka koma kuma kai hailala ita ma kafa 11, sai kuma kai wa annabi salati shi ma kafa 11. To idan muka duba za mu ga kafa 11 da ake wannan abu. To sannan wurdin da ake yi kuma wurdin kala uku ne. Yasa muka ce misali kamar abu yana irin suran wata ɗaya kafin lokacin da za a tabbatar da shi, to shine ake wannan abu. Idan ka zo yi zaka ka ana karanta wallahu galibin ala amri, wallahu galibin ala amri, wallahu galibin ala amri, shine ake yi na farko kafa 70,000, kafa 70,000 ake wallahu galibin ala amri, wallahu galibin ala amri, kafa 70,000. Amma kowane yanayin da ake yi, yanayin da ake wurdin, ana cewa wallahu galibin ala amri, wallahu galibin ala amri, wallahu galibin ala amri. Idan aka zo na 30 din, ma'ana afwan na 100 nake nufi, na 100, sai a ce walakinna akasarin nasu la'alamu. Duk in ka zo cikin carbi sai ka ce walakinna akasarin nasu la'alamu. To abin da ake ana sadakar gyada, irin gyada mai gishirin nan haka ake yi, shi ake fara yi. Sai an yi kafa 70,000 yau ayi, gobe ayi kaza da kaza, an yi 70,000 ɗaya kenan. Amma abin da ake so, ana so a gama shi a cikin kwana 10. A cikin kwana 10, in yamma ƙasa da kwana 10 la ba bi zalik. Amma idan ya haura ba a san da ya haura ne, ya kasance a cikin kwana 10 nan ake so a kammala wannan abin kenan, ɗaya kenan. To sannan wurdi kuma na biyu, shi kuma ana karanta hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbunallahu wa ni'mal wakil, shi ma kuma kafa 70,000 ake yin shi. Shi ma ana so a yi shi a cikin kwana 10. Bayan ka yi wannan wallahu galibin al'amri ka gama shi 70,000 ɗin nan, sannan sai ka koma kuma karanta shi wannan ayar hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbunallahu wa ni'mal wakil, ita kuma haka ake yin ta. Ma'ana sai ka zo kai wurdin wannan hasbunallahu wa ni'mal wakil, shine ake yin ta 70,000 bayan ka kammala wancan wurdi na biyu kenan. Na uku shi kuma yanda ake na uku, sai ka zo ka koma kuma sai ka zo ka karanta wannan wurdin gashi nan, ma'ana la haula wala quwwata illa billah, amma iya illa billah ake tsayawa. Shi ma kuma ana 70,000. To a dukkan wata buƙata da kake nema, in Allah da in dai ka bi waɗannan ka'idodi, da izinin Allah subhanahu wataala, in Allah da sai ka cimma nasara akan abin da kake buri. Misali ya kasance a ce kana neman aure ne, kana so ka cimma nasara. Misali kamar yarinya tana da samari da yawa, kana so ka tarwatsa su, ka cimma nasara akan neman auren da kake, to insha Allah sai kai wannan abin da izinin Allah subhanahu wataala. In dai kai insha Allah, in Allah da sai ka cimma nasara, kaffe ka cimma nasara in Allah da Allah sai ya sar maka. Domin shi wallahu galibin al'amari ɗin nan shine ma'ana za ka samu rinjaye akan duk wanda baya son al'amar, sai ya je na son ka. Ma'ana sai ka jawo shi zuciyarsa ya je yana son ka akan neman auren nan da ake, sai ka je yana son kowa zai so ka. Domin wallahu galibin al'amri, ma'ana Allah ne mai rinjaye akan komai, ma'ana ala amrihi, Allah ne mai rinjaye akan lamarinsa, walakinna akasaran nasu la ya'lamu, amma mafi yawancin mutane ba sani ba, akasaran nasi, mafi yawancin mutane ba sani ba. To insha Allah in dai kai wannan 70,000 din duka sai ka rinjaye zuciyar mutane, duk wanda baya son ka akan auren nan, da izinin Allah subhanahu wataala sai ka cimma nasara akan wannan auren da kake buƙata insha Allah ka wannan ƙa'idodin. Sannan na biyu kuma shi kuma ma'ana hasbunallahu wa ni'mal wakil, ma'ana Allah subhanahu wataala ya isar maka akan abin da kake nema. Ma'ana Allah subhanahu wataala shine zai isar maka, ma'ana ba wani ba, Allah zai isar maka akan al'amuranka. Ɗaya kenan. Na biyu kenan. To na uku shi kuma la haula wala quwwata illa billah, ma'ana la haula babu dabara, wala quwwata babu wani ƙarfi, illa billah sai ga Allah, ma'ana sai ga Allah. Shine wannan in dai kai ta, Allah subhanahu wataala zai taimake ka, Allah zai baka kuwa, zai baka ƙwarin gwiwa, kuma zai taimake ka akan lamarin da izinin Allah sai ka cimma nasara in Allah da. Ko da a ce sarauta ake nema ne.
Ko da kuma ya kasance a ce ana neman mulki ne, ko da ya kasance a ce kana neman aure ne, ko kuma ya kasance a ce kana neman wata kujera ce ta wani abu, da izinin Allah subhanahu wataala sai ka cimma nasara. In ma shari'a ake yi akan wannan abin, ka tinkare ta da wannan aikin, da izinin Allah subhanahu wataala, da wannan sirrin, insha Allah sai ka cimma nasara a kansa, domin sirri ne mai girma kuma.